To masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, sannun mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji ga mu a garin 'Yan Gwarzo da ke cikin ƙaramar hukumar Bichi, wanda mun saba kawo muku shiri da maza iri iri iri. Yau cikin yardar Ubangiji ga mu da ɗaya daga cikin mata, wanda kun san shi Ubangiji ba inda baya aje baiwarsa sai dai in bai so ba. Muna tare da Hajiya Dayya, sananniyar mace ce da ta shahara tun shekara da shekaru baya, musamman gurin ba da gudunmawa a cikin al'umma ta ɓangaren abin da ya shafi magani, tun daga na larura, abin da ya shafi harkar sammu, makaru da makamancin waɗannan. Hajiya Dayya mace da Allah ya mata baiwa iri-iri, wanda insha Allah rabbi cikin tattaunawar da za mu yi ku da kanku za ku fahimta haka. Na ku Shamsuddin da shi zan kasance da ku ta cikin wannan shiri na yi muku sallama, assalamu alaikum warahmatullahi. Hajiya, barka da wannan lokaci. Barka da wannan lokaci, Hajiya.
Fatan gaisuwa.
Na.
Kuna nan lafiya?
To.
Da yardar Allah.
Na.
Da yardar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da alfarmar da Allah ya wa Annabi Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
To Hajiya, za mu so mu san cikakken sunanki.
Suna na, cikakken suna na Hajara nake.
Na. Hajara.
Yaro ne da bai iya Hajara ba yake a ɗaya.
To.
Ha kuma yau dai ya ta bayyana duniya.
Daga Hajara ne.
Eh.
Yaro bai iya ba yake adaya.
Yawwa, Abubakar.
Daga nan aka mai da shi Dayya.
Yawwa.
Shi ne sunan Dayya.
Shi ne suna ya kama Dayya kenan.
Na. Hajiya, an haife ki a wani gari ne?
An haife ni a cikin cikakken garin 'Yan Gwarzo. Bagwarjiya ce ni full.
'Yan Gwarzo.
Bayan bagwarjiya ce ni kuma wanzamiya ce. Uban da ya haife ni wanzami ne, uban da ya haife shi wanzami ne, uban da ya haifi kakan kakansa ma wanzami ne.
Na ke wanzamai ce.
Sarkin aska ne.
Na.
Kuma Allah yake magani, ma'aikin Allah ke magani.
Na.
Ni da Allah ya bani wannan magani.
Na.
Daga inda Allah yake. Ni ba na bori, ba na tsafi.
Na.
Ban san kuma yadda ake tafiyar da jinnin bori ba. Kuma ko uwar da ta haife ni ba mutuwa ce ba.
Na.
Amma Allah bai bani ikon shan nonon ta ba.
To.
Kakana Ibrahima shi ya goye ni da nonon akuya.
Me yasa?
Ikon Allah. A sannan za a sami sai da aka samu ɗai-ɗai-ɗai kwana 40
Na.
da ɗaya ba ga ƙwayar idona ba.
Bayan an haife ki.
Bayan haihuwa. Aka kuma yaye ni, Allah ya tashi ikonsa sai ɗauke ni ya kai ni kogon kuka. Shaida ne shekara ta 2 tsaf.
Ba a san inda kike ba.
Sai mahaifina Rabi'u. Duk ranar Juma'a cikin alfarmar da Allah ya wa Annabi zai je tadda ni a wannan kogon kuka ina zaune.
Na.
Shi ma kuma ba zai raɓi inda nake ba, shi ma kuma ba zai matsa inda nake ba. Rama ce idan ya kawo ya aje mun, to ita ce abinci na, zogale, rama.
Su kike ci?
Su ikon Allah ke ciyar da ni, ke shayar da ni.
Bayan shekara 2 ta ƙare.
Alfarmar da Allah ya wa Annabi in bayan Allah nan sai a ce da ni daga inda Allah ya ce rufe idonki.
Na.
Idan na rufe idona sai in gani a wani babban birni ne. Mu ci kasuwa da ni da wasu fararen mutane.
Na.
Alfarmar da Allah ya wa Annabi sai a dawo da ni. A ce rufe idonki. Sai in rufe idona sai a dawo da ni masauki.
Na.
Mu kuma aka ce da ni in rufe idona. To karatu ne za mu ci gaba da yi, da Larabci ne, da Hausa ne, da Turanci ne, duka. Allah zai bani ikon yi, mu za mu ci gaba da yi da matanmu da mazanmu duk ga mu nan. Bani Adam sosai.
Na.
To in kuma aka ce rufe idonki, to sai in gani kuma a kogon kuka.
Bayan zaman ki a kogon kuka.
Bayan zama na a kogon kuka da na sami shekara ta 2.
Na.
A shekara 2 a wannan wata sai aka dawo da ni gida ranar Alhamis wayewar garin Juma'a. A yanda kakana Ibrahima ke bani bayani.
yake Na.
Ka zo aka aji. To daga nan kuma cikin alfarmar da Allah ya wa Annabi, to ni dai zan ga rubutu a gabana, zan ga ruwan rubutu, zan ga takarda, zan ga kuma garin magani.
Sai in samu kakana Ibrahim ce, to wai kai ka aje wannan magani ko wane ne? Ce a'a, ni ban aje miki magani ba. Ni kuma ban aje miki rubutu ba. To ina jaddada maka cikin alfarmar da Allah yawa annabi. Eh? To ya ce da ni, Hajara, na ce na ce sai kin yi ko ba da magani a duniya? Ce ba fa wanda ya isa ba da magani, ni ban san aljani ba, ni ban san jinnin bori ba, ni ban san gindin magani ba. In ban da nama na gado in kuka ɗebo mu daka muku in baka. To akan saboda haka kuwa ba za ta yi ba. To a kwana a tashi ta Allah ce muna nan. Sai aka yi wata iska ranar Talata, rana irin ta yau kenan. Yadda na tashi sai aka riƙe hannuna, ba ka ganin tafin hannunka.
Saboda ƙura.
Saboda duhu. Shi Allah kai ni cikin hurumin yan gwarzo. To zuwa can sai aka ce da ni tashi mu tafi wannan duhu. Sai na tsinci kaina a hurumin mutuwa da cikin BCG. Da na tsinci kaina a cikin hurumin mutuwa da goyon yarinya ta Manera. Na haife ta kamar macijiya. Wannan yarinyar ma da kuka gani yadda ce. Kuma yau gashi har Allah ya
Ya kamar macijiya, hajiya, ban katse ki ba.
Babu ƙafafuwa, haka take saɗaɗa.
Ba ta tafiya.
Babu. Wannan gaba ma Allah bai ajiye mata ba.
Ba ta da gwiwa.
Dak.
Ya hayya bai.
Ya jirjalali wal ikram. Shi kuma cikin alfarmar da Allah yawa annabi. To in na tayi na ɗaura ta zan goya ta so in saka ta a baya, kana ɗauko zani nan, ɗauko zani nan, kana ɗaure ta, kana ɗaure ƙirjinta. Yadda ka san dai miciji haka.
A tsaye.
A tsaye. To kin ce ba za ki ba da magani ba, na ce ban ba da ba. Dan kai ba su daga inda kake magana ba.
Shi bayan kun haɗu a Huntuwa.
Eh, a cikin hurumin BC da cikin Huntuwa. Sai na danki wannan, ya ce ɗebi wannan ƙasar. Na ce to na ɗiba, ni ba san daga inda kake yin magana ba. Sai ya ce shafa mata. Sai na shafa mata. Sai ga wannan gwiwoyi Allah ya mata fitowa da su.
A take a nan guri.
Eh, na take a wannan guri. Ya ce to farkon yin ba da magani kike.
An faro miki ta gida.
Eh, sai aka zo aka zauna, aka kai mutane, ina nan zaune. Sai a ce da ni to ka ta baiwa Allah ne. Sai a rufe mutum kusa da ni. Ya ce da ni to na ji. Tunda kika ce haka, inna lillahi, na ce wa inna ilaihi raji'un. Ko ki so ko kar ki so, duniya sai ta san ki. Na ce to shikenan. Muka zo gida, sai ana ce mai wani malam babba. Kowa ya je shi ce musu ba aljana ba ce, mutum ce full. Kaddara ce ta kawo ni nan. Ya ce ni tunda ba za ku yi ba, tunda mutum ce bari in ɗauko ta in kawo gidana. Shi ko mutumin ɗan batta ne. To nan sai da ne wata na 8.
A gidansa?
A gidansa.
Da goyon yake?
Da goyon wannan yarinya Manera. To, lillahi wahidul qahhar, ba daɗi yau, ba daɗi gobe, ba daɗi yau, har Allah ya rayu bawa. Ba so ma wani aikin magani ba sai da na haifi Ali, na haifi Adamu, na haifi Manira. Da cikin Musubahu, wannan wanda kuka ga yana noma. Da cikinsa wata 7, sai aka kawo ta yarinya daga gidan Madawaki. Yau wani yaro Abubakar yayansa kenan, sai ciwo ya same. Yana ci to wallahi wannan ɗan ba uban da ya isa ya cinye shi. Ya san sai kun bani shi. Akai akai sai na fanjima wani ruwa yana nan ɗan rafin ba amma yi get ai ina jin kai zaka san get ɗin. Na abu da ya kasuwa. Na shigo ruwa na ya kwakwaso. Na je na ɗauko ɗan na durmiya shi a ruwan, na girgiza na ɗaga na wannan sai yo aman ɗan jemage.
Subhanallah.
Yanzu haka yana nan yaron ɗansa 12.
Shi Abubakar.
Eh, shi.
Ɗan gidan Madaki.
Eh, na gidan Madawaki, jikan gidan Madawaki.
Madaki can Kano kenan.
A'a, wannan nan gidan. Eh, shi kuma uban Musubahu ubansu ɗaya. To daga nan sai aka kawo ta yarinya daga lungu. Sai ita ya tsoho na da yake an yi auren zumunci. Sai na ce kai, ki ba yarinyar nan magani. Na ce ba zan ba da wannan magani ba. Wai ke me yasa ki wannan rigima? Sai ki dame ni ba da magani, ba zan bayar ba. Amma mutuwa za ta taji ta mutuwa mana, ina ruwa na. Ni ba ɗiba nake ba, ni ba bayarwa nake ba, ni ba wani abu nake ba, kawai kisa ni ba da magani. Daga rabbi isarta sai aka ce da ni ba ni ƙoƙo.
Kawai sai kika ji an miki magana.
Eh.
Na'am.
Eh, na ɗauko, eh, ta ce to kin ji na zai gaya miki. Sai ta ɗauko ƙwarya. Sai ga ƙullun magani kore, sai ga ƙullun rubutu, sai ga takarda. Sai aka ce da ni to wannan koren da wuri, buɗe bakinta da magirbi, ruwan magirbi ki ɗura mata. Sai na ɗura mata, sai ta yi aman tururuwa.
Subhanallah.
Tururuwa. Tururuwa. Yarinya a yanzu da rage maka bayani, yanzu haka ‘ya'yanta 12, ta ji ta kan hanyar da na zo.
Haka ta nan kika fara ba da magani.
Ta nan na fara ba da magani.
Daga farko kin maki abu.
Eh, a'a. Sai aka ce da ni to dalilin me yasa magani fa yanzu waye mutu waye dawo. To duk wanda na zo na ɗiba na dubi idonsa na ɗebi garin ƙasa sai in bashi.
Garin ƙasa da shi kika fara.
Garin ƙasa.
Na'am.
Na ɗebi garin ƙasa na bashi. Sai Allah ya bashi sauƙi. In makaho ne sai in bashi. Sai Allah ya fidda wata gidan tururuwa tana nan daga nan.
Na'am.
To a sai na ji daga rabi zata aka ce hajja korati korati fashuwan ibbani kalamadda ra'iman mahadan katira faryahu makatira sahuru umma hujinu umma hamita ala. Na ce kai ni fa ba san me wannan maganar ba, kar ka ban tsoro mana. Wal jalatul hayyi humi in mani jani katiya katir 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 zalatar da hu umma hamita huzu. To shi kenan ha yare sai ta miƙe ta wannan kashin tururuwa aka kulle ta. To wannan rufi da nake cirewa, in cire layu, in cire cutar ciki, uba na wanzami iya mu ka san iya wanzamai fitinannu ne.
Na'am. Na'am.
Shi aka samu askana mai saka ta daga nan ta zo nan in yi bubbuga ya bubbuga sai ya zazzaga. Sai ka samu garin dawa zai tafi hannu. Ina ce baba ya ce baba ya ce ina ce to duk uban da ya maka wannan wallahi ya ji ba daɗi shi ya birgima kamar jaki. Ba ni ruwa, ka ba ni ruwa a koko. Na ce zauna. Sai muka zauna saka kafa a ruwa. Sai na karanta Allah ta kai.
Na'am.
Sai na karanta ayatul kursi. Ka ji har kwanan gobe da ita nake wannan.
Waɗannan ayoyi guda biyu.
Ne na gaya maka daga nan rabbi izzatu in kuma babu ya a ce tafaddala da latar jahubi ummu umma mi ta uyaha. Ce to jakku. An ce da ni babu. Hikaratin jahuna. Ce to ba'arar ta ala hiya. To shi ke. Nake gaya maka zuwa ce he ga ƴan layi bul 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 ƙwaya uku.
Na'am.
Daga nan tsoho na he ya samu lafiya. Shi kuma wanda ya ɗin da ce wallahi da ka cutar da uba na ba shi da ƴaƴa mata. Ba shi da ƴaƴa maza shi mu ƴaƴa mata to ba za ka cutar da su. To shi kenan tafaddal.
Na'am.
Na gode Allah, na gode ma'aiki. Har tsoho na Allah ya kawo rayuwarsa ta kawo mu iwar haka.
Na'am.
Muka zo muka zauna ba shi da ‘ya'ya mata ko da kaga wannan noma da nake yi sabo ne. Saboda shi aka yi mai jawabin cewa aikin banza ‘ya'yan matan da kake haihuwa. Ni kuma ba a bi da gawa ta gaban tufaniya na ce to ‘ya'ya maza da wanda bai samu ba fa ‘ya'ya mata.
Gaskiya ne wannan.
To shi da Allah ya bashi ‘ya'ya matan bari ka gani.
Na'am.
Kamun garin Allah ya waye na ɗauki fatanya na yi waje. Ko kuma na ɗauki garma na yi waje. Ko kuma na ɗauki sangwame na yi waje.
A wancan lokaci.
A wannan lokaci.
Na'am.
To kuma daga nan Allah shi ya lamunce kamin ya motsa an je an mai aiki.
Kan ki motsa.
Kamin ya motsa ya fita ya je ya tare da mu aiki a gona.
Na'am. Waye aikin?
Ni na yi.
To.
To Allah ya tashi sai ba shi ƙanin mu mati ka gan shi nan wanda 'yan fashi suka kashe mana shekara.
Na'am. Na'am.
To shi ne shi kuma shi ya samu haihuwa ‘ya'yansa 19.
Gaskiya ne.
Ne ‘ya'ya matansa da ‘ya'ya maza da Allah ya yi sutura ba da iko.
Na'am. Na'am.
To daga nan makarantarmu na mata shi na daina jin Hausa. Ya daina ji Turanci, ya ji Larabci, sai in ji Yarabanci. To yaren nan 37 ba wanda ba na ba wanda ba na iya magana da shi.
Iya magana da shi.
In kuma ba su zo ba to ba zan wannan ba.
Na'am.
Kuma ba makaranta kika je kika koya ba?
Daga Rabbi Izzati.
Hajjaju, da yawa wasu ba za su fahimci maganar da kika yi ba, kasancewar wataƙila ba su san asalin abin da ke bayani ba. A yanda muka samu labari cewa kikan cire larura ko an wa mutum binne ko larura a ciki ko larura a wani guri an je an yi irin kulumboto da ake an aje, daga sanda mutum ya zo gurinki da matsala kikan iya ciro wannan abin ka kawo shi gabansa, haka ne?
Tabbas.
Shi ne bayanin da kike yi.
To shi kamar wannan.
Na'am.
Shi wannan bayani na gaya maka daga Ayatul Kursiyu.
Da alamtar
Eh, Allah tara kaifa.
Na'am.
In kuma aka zo aka ce min tafaddala, to ba komai.
Da Larabci.
Da nan zan ji kunne na.
Na'am.
An bani bayani.
Inda abu kuma za ki ciro shi.
Eh. To in ne wannan addu'a, to cikin alfarmar da Allah ya wa annabi sai kaga ta fita.
Na'am. Gaskiya.
In kuma babu, to
Na'am.
mun kuma zan ce maka ka yarda da Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah shine wahidin ahadin Allah, da kuɗinka da sarautarka in baka yarda da Allah ba ban yarda da kai ba.
Gaskiya ne wannan.
Ni ko magani ba daka nake ba.
Na'am.
Ni ko ba ɗiba nake ba.
Ba kya ɗiban magani, ba ki dakan magani.
Daga Rabbi Izzatu idan na sa ƙoƙuna to ne addu'o'i na na karanta wannan ayoyi, to shine kuma da safe kuma sai in ga magunguna a ƙwarya.
Don haka to in mai larura ya zo, da ya kike gane cewa mai larura kaza magani kaza kamata a bashi?
Ban gane ba.
Misali.
Ya fi gwargwado Allahu.
Na'am. Idan mutum ya zo gurin ki neman magani, kasancewa ba ɗiban magani kike ba, daga sanda mutum ya zo gaya miki ake cewa wani magani kaza.
Sai a ce da ni ciwon saka zani magani za a bashi ko cirewa za a yi.
Na'am.
Tafaddala. Eh?
Gaskiya ne.
In kuma daga indillahi ne, alhamdulillahi. In kuma da sartsan mutum sai ka ji an ce shi ket hazza ta na sala fashe habiya.
To wannan yare da ke kin san wani yare ne?
Yaren da nake?
Na'am.
To, yaren da nake yi, malam, ni dai daga Rabbi Izzatu nake ji.
Biki san ko wani yaren wata ƙasa ba ne ba.
Tasha.
Amma kikan fahimci me aka ce a ciki.
To da kuma Allah ya nufe ni da yi.
Gaskiya ne.
Allah kuma ya nufa ya ce in ji.
Na'am.
Ai dole ne in ji.
Gaskiya ne wannan.
To kuma idan na ji, to sai in ji menene
Na'am. Shi wannan Na'am.
yare abin da ya fahimta.
Baya bayan da kika fahimci Allah ya miki wannan baiwa, kin yadda zaki ba da magani, ta ina kika soma? Ke kike kiran mutane kice su zo ki ba su magani ko mutanen su suke kawo kansu ko makamansu?
Akwai wanda Allah ya sa.
Na'am.
Allah yake kawo su. Ni ban taɓa cewa da wani zo ba. Ka taɓa ji na a rediyo?
Ban taɓa jin ki ba.
Ka taɓa ji na na ce bari in je gidan wani?
A'a, ban taɓa jin.
Ka taɓa jin na ce yau ga magani na kaza za a yi kaza za a yi kaza? Ka taɓa ji? To Allahn da ya sa yi kururuta ni a duniya haka kuma za a ɗauko shi haka.
Masu kallon mu da sauraron mu, daga abin da ba mai sanar da ku ba cewa wannan fira fa mu muka ciri tuta, mu ne mutane na farko a duniya da muka fara yin fira da Hajiya Dayya. Mu ma mun samu sila sila ne sanadiyyar sarkin da masarautar Bichi suna da mu'amala, sai da ya zo ya nemi alfarma a gurin ta tukunna ta ba mu lokaci mu muka zo. Wa yau ma da muka zo hirar an kai ruwa rana kafin a yi ta. To da sai da dai Allah ya yarda dai Hajiya dai ta karɓa dai muka yi wannan fira da ita, mu ne na farko da muka fara yin wannan fira da ita. Hajjaju, kin ga mai ciwo iri-iri.
Na ga mai gwaiwa.
Na'am.
Na ga mai mazakunta. Wani zubin babu ɗan gindin, wani zubin ɗan golan zai shanye.
Na'am.
Wani zubin mazakunta za ta share ta koma ƴar ƙarama. Idan kuma Allah ya cishe mu aka bani sai a sha. Sai kaga kuma Allah ya walwalar da ita.
Sai mutum ya samu sauƙi.
Sauƙi sarki na annabi Allah yana ba shi afuwa.